بالله من الشيطان الرجيم.
Ka samu gurin da za ka ba za ka takura musu ba ko?
بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستنصره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، والصلاة والسلام عليه وعلى آله وصحبه أجمعين.
الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم، وهو الحق من ربهم، كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم. ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم. كذلك يضرب الله للناس أمثالهم.
Misalahum. Na'am. To, wannan ayoyi dai kamar yadda aka je sura ce, sura babbar sura, tunda yake sura ce ta wanda aka saukar da Qur'ani, sura ce ta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan an ce sura ta Muhammad, saboda an ambaci sunansa a cikin wannan sura, aya ta 2, wallazina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzzila ala Muhammad, ne suka yi imani da abin da aka saukar ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama a ayoyi ko a gurare kawai huɗu aka ambaci sunansa ƙarara a cikin Alkur'ani, da wannan da kuma wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul, sura Ali Imran, ma kana Muhammad aba ahadin min rijalikum a suratul Ahzabi, sai kuma Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a nan gaba kaɗan a sura ta gaba, wato suratul Fatahi, sai kuma ita wannan sura ta Muhammad ɗin sallallahu alaihi wasallama, wa amanu bima nuzila ala Muhammad. A guri huɗu Allah subhanahu wata'ala ya faɗi sunan Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin Alkur'ani, sunansa ƙarara, ko shi ɗin ma sai da ya raba da girmama shi tukunna. Can ai cewa ma Muhammadun illa rasulu, Muhammad amma rasulu ne, manzo ne. Kaga nan sai da ya rakaba da cewa shi manzo ne. Sun kuma ce Muhammadu Rasulullah, Muhammad Rasulullah, Muhammad wato manzon Allah ne, mubtada da labari, Muhammad Rasulullah. Ma kana Muhammad aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullahi wa katiman nabiyyin. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai zama ɗaya daga cikin ko uban ɗaya daga cikin mazajen ku ba, shi dai manzo ne kawai kuma cikamakin ma annabawa. Wallazi nuzula ala Muhammad, ka gani nuzula ala me aka saukar? Qur'ani ne, sako ne, manzanci ne. Wa huwa al-haqqu min rabbi. Amma sauran gurare idan Allah zai ambaci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai dai ya ambace shi da suna na Laƙabi, suna na girmamawa, suna na sarauta irin wacce ya bashi, ko ya ce da shi annabi, ayyuhan nabi, ya ayyuhan nabi, ko kuma ar-rasul, wani abu makamancin wannan, amma dai ba dai ya ambaci sunansa ƙarara ba. Wannan yana ɗaya daga cikin fifiko da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake da shi tsakanin annabawa da manzanni. Yana ɗaya daga cikin irin girmamawa ta musamman wacce Allah subhanahu wata'ala yake yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, wacce bai yi wa kowa ba a cikin annabawansa. Duk sauran sunansu yake kamawa ƙarara ba tare da wata alkunya ba. Ya Nuhu ihbit bi salamin minna, aka gaya wa Annabi Nuhu. Ya Zakariya inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahya, shi ma Hayan gashi aka faɗi sunansa ƙarara. Ya Maryamu qunuti li rabbi wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Ya Lutu inna rusul rabbik lan yasilu ilayk. Ya Ibrahim a'rid an haza. Wani sai dai a kama sunansu, amma ba za a ce ya Rasulallah Ibrahim, baka taba gani ba, baka taba ji ba, sai dai a kama sunansu. Inna arsalna Nuhan ila qaumi falabitha fihim alfa sanatin illa 50 aman. Wa Ibrahima iz qala liqaumihi ibudullaha wattaqu. Sai dai kama sunansu karara. To wannan girmamawa ce wacce babu wani annabi wacce Allah subhanahu wa ta'ala yake yi masa in ban da Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu gode masa, mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala kan wannan, mu gode masa saboda muka kasance mu ne al'umma ta wannan annabi mai girma mai daraja. Kuma mu ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya samu cikin masoyansa, wanda a koda yaushe ba abin da zaka ji ya fito a bakinmu sai dai ƙauna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ko yi masa salati. Aikin kenan. A yayin da wa'yansu kuma su ba haka suke ba, amma kuma suna cewa su ma musulmi. To saboda haka muna gode wa Allah kan wannan. Abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin wannan aya, Suratul Qitali, a dewar ita ce ayoyinta guda 39 ne, tana tsarin yan 30 da kaza, 30 da kaza. Akwai yan 30 30, amma na nufin fa a Warsh. To saboda haka akwai 33, alal misali kaman Suratul Luqman alaihi salam, akwai 32, sannan akwai 31. Muna da 31 surar Najami. Muna da surar Suratul Insan, ita ma 31. Muna da Suratul Fajari, 32 ce ko? Dai ana nufin dai kamar dai Warshi ne. To irinsu irinsu duk ga su nan. Amma a wa'insu za a ga ba haka ba. Ba na ce Nuhin alaihi salam a 30, to amma za ga ai a wa'insu 28 ne ko 29, saboda saɓani da ake samu. In ka dubi Tabara, kaga ai Hafs 30 ce, amma kuma a Warshi 31. Kada ja ku nazi, saboda akwai gunda yake akwai aya a Warshi, a can ba a yi ba. Kada ja ku nazir, kaga waƙafi ne a Hafs, amma a nan sai ka a Warshi sai zama waƙafi. Irinsu suna da yawa. To shine Allah subhanahu wataala ya fara da cewa allazina kafaru. Wato ita dai surar, tunda yake sura ce ta Madina ba ta Makka ba ce, so ta ƙunshi abubuwa ne na shari'a kuma hukunce hukunce. Surar Makka ko da yaushe ta ƙunshi aƙida ne, amma surori irin na Madina ko da yaushe za ka sun ƙunshi abubuwan da ya shafi shari'a, ya za a warware matsaloli da rigingimu na tsakankanin mutane, abin da ya shafi rigingimu da hukunce-hukunce na yaƙi. Ita wannan sura Za ta yi bayani ne akan abin da ya shafi rigingimu a fagen fama, wai ba kafin a yaƙin ba, ba baran ba, a'a, sanda ake gabza yaƙi. Fa iza laqitum allazina kafaru falaraba, to daga nan sanda kuka gamu da kafirai, ga ku ga za a gabza yaƙi, me hukuncin? Fadaribar riqab, kawai sai dai kawai dukan wuya, kawai sai sara. Kaga wannan shari'a ce. Da kuma abin da zai zama sanda ake yin yaƙin, me ya kamata a yi, sannan kuma bayan an gama yaƙi, an samu ribar yaƙi, an kama mutane, an samu dukiya, an samu ganima, yaya za a yi? Fa in ma fida'an, fa in ma mannan ba, wa in ma fida'an, ko dai a yafe ko kuma a karɓi fansa. To haka tafi. To kuma irin duk waɗansu rikice-rikice da za su zo na tsakankanin kuma musulmi ko da munafukai ko musulmin da kafirai, idan ana rigima yaya za a ware? To haka ta tafi wannan sura kenan. Babban maudu'inta shine warwarewa mushkiloli da suke faruwa a tsakanin jama'a. Yanzu musulunci yana da daula kafaffiya, mazauninta shine Madina, shugabanta shine manzo sallallahu alaihi wasallama, sahabbai su ne waɗanda suka kasance 'yan majalisarta, su ne mambobi, su ne executive. Sauran kuma jama'a waɗanda suke a sassa daban-daban, su kuma su ne kamar mambobi na wannan. Allazina kafaru wa saddu an sabilillah, waɗanda suka yi kafirci, bayan sun yi kafir kuma sannan wa saddu, suka ƙara da kuma hana waɗansu ma yadda da addinin na musulunci. Su sun yi kafircin kuma sannan suka ƙara yin wani aikin kuma har yanzu shi ma wanda Allah ya hana, na hana waɗansu shigowa addinin musulunci, ko kuma hana musulmin tafiyar da addini yadda Allah ya ce. To kaga biyu kenan. Bil azalla a amalahum, to masu irin wannan ayyukansu gabaki ɗaya sun ɓaci. Duk kyawun aikin da suka yi a baya wanda yake kama da aikin lahira ko kama da aikin duniya, duk babu shi. Kamar irin yadda yake cewa allazina kafaru wa saddu an sabilillahi zidnahum azaban fawqal azab. Azabar su ma ba za ta zama iri ɗaya ba irin wa'annan wanda suka yi kafirci kuma suka ƙara da wani tamurdancin, to su kuma zidnahum azaban fawqal azabi, sai mu ƙara musu azaba akan azabar kafirci kuma, bima kanu yufsiduna, saboda barnar da suka kasance suna yi. Wallazina kafaru wa saddu an sabilillahi, innal ladhina kafaru wa saddu an sabilillahi qad dallu dalalan ba'ida, sun bata bata mai nisa, sun fi kafiri kawai falan ɗaya bata. Innal ladhina kafaru wa saddu an sabilillahi, innal ladhina kafaru wa saddu an sabilillahi, wanda suka yi kafirci kuma suka yi hana waɗansu yin addinin, ko suka hana su shiga addinin, ko kuma suka hana su tafiyar da addini, to sun ƙara yin wani laifi akan laifi. To shine abin da farkon ayat take faɗa. Kai ka ce da ayat da ta gabata da wannan duk abu ɗaya take magana. Idan da za ka ɗauke bismillah, idan ka ce fa halihu lakum ilal qaumil fasiquna allazina kafaru wa saddu an, sai ga kaman aya ɗaya ce ma. Ba wanda zai kasance ya halaka sai dai kawai fasiki. Waye fasiki? Allazina kafaru, su ne waɗanda suka yi kafirci, wa saddu an sabilillah adalla amalahum. Wannan zai nuna maka Qur'ani, wannan sura tana bin wannan, wannan sura tana bin wannan, ba da ka ba ne, ba kawai coincident ba ne, tauƙifiyun ne, shi ma daga Allah ɗin yake. Sura kaza ta bi kaza, inda ba na haka da an samu tanafuri, da ba yadda za a yi ƙarshen wannan sura da farkon wannan su tafi daidai.
Wannan shine abin da take muke so a fahimta. Wallazina amanu wa amilu salihati. Can a baya an ga irin yadda aka yi gwagwarmaya mutanen Makka da su da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ga daga suka ƙi ƙasa ƙasa dai suka ƙi wannan saƙo. Babu irin jafa'i da irin wulakanci da ba su yi masa ba. An kawo kuma misalai iri-iri, an kawo misalai na Adawa, an kawo misalai na waɗanda kuma aka halakar wanda suke kewaye da Makka. Idan an dubi Yaman ma, inda nan Adawan su, za ga cewa ai Yaman kaman wato kaman za a ce kaman continent ne, wato guda ɗaya ne da Saudiya da Yaman, babu wani ruwa ko wani abu da ya rabe tsakanin dama su dama a tsibirin su ɗaya ne kenan, a kusa suke. Duk abubuwan nan da suke faruwa suna da damar da za su je su gani, suna da damar da za su samu labari, suna da damar da za su samu cikakken bayani. To saboda tunda ba su wa'azutu ba, wa'azi kai tsaye wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi musu da kuma wa'azi na ba da labarin abubuwan da suka faru, duk wannan to ba abin da ya rage kawai illa a gaya musu fa sakamako kawai kai tsaye kawai. Allazina kafaru wa saddu an sabilillah adalla a'malahum. Duk wanda ya kafirci, muna gaya muku shikenan, daga yanzu shikenan an gama aikin sa, babu. Duk aikin da kai, karkai tsammanin kayi ba kai imani da Allah ba amma kayi aikin alheri ko kayi sadaka ko kayi kyauta ko kayi wannan, duk wannan ba zai amfani ka a lahira ba. Kuma an gani a duniya masifar ta zo, bala'in ya zo, amma gumakan ba su iya yin komai ba. Wa zalla anhu ma kanu yaftaruna. Aka neme su ma aka rasa a wannan rana. To saboda haka wannan ke na kafirai. To wallazina amanu, waɗanda kuma tunda ba nagari baya karewa. Wallazina amanu, waɗanda kuma suka yi imani, wa amilu salihati, suka yi aiki kyakkyawa, wa amanu bima nuzila ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suka yi imani da abin da aka saukar ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga uku kenan. Sai ka yi waɗannan shine ka zama cikakken mumini, cikakken musulmi. Kai imani da Allah subhanahu wa ta'ala, kuma kai aiki kyakkyawa, kuma sannan kai imani da abin da aka saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imani kawai kai shiru ba tare da yin sauran ayyuka na musulunci ba, abin da ya shafi sallah, azumi, zakka, hajji da ma'amaloli irin na musulunci ba, to wannan ba zai amfane ka ba, tun da yake ga abin da Alkur'ani ya faɗa, ba za ka samu waccan garaɓasar da aka faɗa a gaba ba. Imani da Allah, kyakkyawan aiki, da kuma abin da imani da abin da aka saukar da ga manzo sallallahu alaihi wasallam. To waɗannan abin da Allah ya tanadar musu, in baka yi hakan ba za ka samu ba, sai dai idan ya kasance ba ka da ikon yin wani abu. To shi addinin musulunci addini ne wanda ike ba kamar sauran addini ba, addini ne wanda ya kasance mai hanzari, yi wa mabiyansa hanzari da samo musu ƙofofi na fita, wato addini ne mai sauƙi. Fattaqullaha masata'atu, ku ji tsoron Allah yadda za ku iya. Wannan aiki da aka faɗa kyakkyawa da kuma wannan imani da abin da aka saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko da yake da imani ne, kowa zai ne gwargwadon yadda labarin ya zo masa, gwargwadon yadda zai iya. Kowa zai yi gwargwadon yadda zai iya, ba kamar yadda wancan zai yi ni ma dole haka zan ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma ya ce wa iza amartukum bi shay'in fa'atu minhu mastata'tum. Idan na hore ku na ce ku yi abu kaza, kowa ya zo da shi yadda zai iya. Duk wanda ya zo da ayyuka na musulunci gwargwadon yadda zai iya kenan, to wannan ba za a ce ya yi kusuri ba, ya yi gwargwadon yadda zai iya ne. Saboda haka ba za a ce ya yi laifi ba.
Wa huwa al-haqqu min rabbihim. Shi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama aka saukar masa din, huwa al-haqqu, shine Qur'ani. Wa huwa al-haqqu min rabbihim, gaskiya ne daga ubangijinsu. Ko shi annabin sallallahu alaihi wasallama manzo ne da gaske daga Allah subhanahu wata'ala. To duk wanda ya wannan, kaffara anhum sayyi'ati, sai Allah ya kankare musu duk wani kurakurai. Kuma in dai ka zo da yi, to abin da baka iya ba kuma, to sai Allah sai ya kankare maka wannan zunubin. Wa asalaha balahum, kuma ya gyara duk al'amuransu. Idan kana so ka zama marar zunubi a koyaushe, kuma kana so koyaushe al'amuranka su zama yadda kake so, kyawawa ko fiye ma da yadda kake so, shine kai imani da Allah subhanahu wata'ala, kai imani da manzo sallallahu alaihi wasallama, kuma kai aiki wanda ya kasance kyakkyawa. In za ka yi, ba ruwanka da komai. Wannan ya isa Allah subhanahu wata'ala ya gyara dukkan al'amuranka. Wannan ya isa Allah ta'ala ya yi maka duk abin da kake so a duniya da abin da kake so a lahira. Musulmi, Allah subhanahu wata'ala tun daga halittarsa ya halicce shi, ya tsara shi irin yadda ɗaukakarsa a musuluncin take, irin yadda duk wani ci gabansa a musuluncin yake, duk wani farin cikinsa a musuluncin yake. Da ya kauce ya ce ya hango wani abu, yana ganin cewa ko zai taimaka masa, sai ga cewa ya shiga wani kuma hali daban. Tunda Allah ta'ala bai halicce shi, bai tsara shi ta irin yadda wancan abin da ya hango shi ne mahaɗin ci gabansa ba a duniya da lahira ba. Saboda haka musulmi su daina yin mamakin cewa idan sun ga waɗansu su kuma waɗanda su ba musuluncin suke ba, amma suna tafiyar da harkokin cikin jin daɗi da ci gaba da sauransu. Su haka Allah ya halicce su. Wancan abin sinadarin da Allah ya halitta don saboda ci gabansu da samun biyan bukatunsu da ɗaukakokinsu, wannan shi kuma tankar guba ne, guba ce, saboda ka halaka ce, halaka ce gaba ɗaya ta kowace gaba daga cikin gaɓoɓinsu, kowane gashi daga cikin gashin jikinsu, kowace fata da kuma jininsu da komai. Amma kai musulmi naka sai ya kai kasance wani alkhairi ne Allah ta'ala ya tanadar, sinadari na alkhairi wanda ba na guba ba ne, wanda shi kuma idan ka bi wannan ka dai samu duk abin da kake so, kuma sannan babu halaka a ciki, sai samun gafarar Allah kamar yadda ya faɗa, sai samun ɗaukaka, sai samun nasarori iri-iri. Me kenan ya kamata mi shine mu kama addini, mu riƙe addini. In mun ga wani kuskure ya sami mu, to ba daga addinin ba ne, daga mu ne. Mu sake duba inda kuskuren yake mu gyara. In za a yi haka, babu wani wanda ya isa a duniya nan da a ce duk kafiran duniya za su haɗa kan musulmi, wallahi ba za su iya galaba da mutum ɗaya a ciki ba. Me Allah ta'ala ya gaya mana a sota Ali Imran? Wa antumul a'launa in kuntum mu'mini. A kodayaushe ku ne a sama, ku ne maɗaukaka, ku kuka fi kowa ƙarfi, ku kuka fi kowa daraja, ku kuka fi kowa kuɗi, kuka fi kowa ilimi, kuka fi kowa mulki. Amma a yaushe? In kuntum mu'minina, in kun yi imani. Imani shi kada zuciyarka ta rauni duk halin da ka samu kanka, tunda kai kayi imani da Allah, Allahnka ba irin Allah masu bautar gumaka ba ne, yana tare da kai a kodin shi. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, inda ma'ahum aina ma kanu. In kana mumini, wannan aina ma kanu din ta gama gari ce.
Ai Allah yana tare da kowa, yana tare da George Bush, yana tare da Fir'auna, yana tare da Ƙaruna, yana tare da kowane kafi, yana tare da kiyashi, yana tare da maciji, yana tare da wuta, yana tare da aljanna. Wannan gama gari ne wannan. To amma akwai tare ta musamman. Inna Allah ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. To amma yana tare, taron ta musamman, tare da masu tsoron Allah, tare da masu kyautata aiki. Inna Allah ma'al muttaqina, inna Allah ma'as sabirina. To wannan ma'iyya din ita ce ma'iyya ta musamman. Mumini wanda yake bin addinin nan da gaske, to shi wannan koyaushe yana tare da Allah ne, irin wannan ma'iyya ta musamman, ba ma'iyya ta gama gari ba. Duk sanda ya ce Allah ya masa abu, zai masa, ba wani abin nan kokonto. Wannan aya da take cikin Suratul Rumi misali, wala qad arsalna min qablika rusulan ila qaumihim wa ja'al rusulun bil bayyinati fantaqamna min alladhina ajramu. Sai muka ɗauki fansa ga waɗanda suke kafirai. Muminai fa ce ai wa'annan wa kana haqqan alaina nasrul mu'minina. Ai wannan ai wajibi ne akan mu mu taimaka wa muminai. To kana jin cewa yanzu ko wani shugaba ne ko wani sarki yanzu ya rantse ya ce cewa zai lalle sai ya taimaka maka, ba za ka ji ƙarfin gwiwa ba? Kana ganin cewa kuma zai fasa? To in ka ga bai taimaka, kana neman tambaye ma, to a wajenka ne baka sifar da wannan siffar da har ya rantse a kanta ba. Wannan shine abin da wannan aya take cewa, in dai har kai imani da Allah, kai imani da manzo sallallahu alaihi wasallam, abin da aka saukar, kuma kai imani bima nuzila ala Muhammad, abin da aka saukar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shikenan. Abin da Allah yake nema kenan gurin ka, abin da annabi yake nema kenan, ba a neman komai a wajenka. Shine din alkawarin Allah da yake so ka cika, kana cika shi kuma sai i cika naka. Ya bani Isra'ila zakuru ni'matallahi alaikum wa awfu bi ahadi ufi bi ahadikum. Mutane sai su riƙa neman Allah yi musu abu, nan kuma ai shi ga abin da yake tukunna kai, ka gama wanda yake din kai sannan kake nema. To ka gama ka gani, kana gamawa automatically kuma sai ba ai sai yayi wani abu ba. Inna ma qawluna li shay'in idza aradna an naqula kun fayakun. Abinda za mu gaya wa abin da muke so ya faru kawai sai mu ce zama, ya zama kawai, shikenan. Da ka cika alkawarin Allah shikenan kawai, ba abin da za ka gani sai kai kuma duk abin da kake so abubuwa za su yi ta faruwa tilka'iyan, automatically za su yi ta faruwa, ba kai komai ba. Kai sai ka ce ai ba kai, ai kai, kai ne baka sani ba. Kinan sai ka yi wannan kamar yadda ya faɗa, kafara anhum sayyi'atun wa asalaha balahum. Zalika. To me ya kawo wannan? Kamar an yi wa Allah tambaya, me kawo wannan kawai shikenan kawai don da ka yi imani da Allah, ka yi imani da annabi, ka yi imani da abin da aka saukar annabi sallallahu alaihi wato littafi kenan, shikenan kawai sai a kankare duk laifukan da kai da za ka yi ta yin laifi kullum kullum kankarewa za a yi. Innal hasanat yuzhibuna sayyi'at, gashi na Allah ta'ala ya faɗa so ta huɗu. To me yasa haka? Kuma sannan duk al'amuran mutum a gyara masa, me yasa? Sai Allah ta'ala ya ce zalika bi an lazi kafarta bi batila, su kafirai ittaba'u albatila, su sun bi ƙarya ne, sun bi gumaka, sun bi son zuciyarsu. Saboda ka su kuma kishiyar wancan ɗin ne, su za su zauna cikin zunubi, saboda haka za a yi musu azaba gwargwadon irin Saban da suka yi. Kuma sannan al'amuransu ba wannan da ke ganin kamar al'amuran suna tafiya daidai, ba daidai suke tafiya ba, guba ce, istidraji ne. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin. Shi gaba ne na mai haƙan rijiya, suna ganin gaba suke yi, gaba suke yi, tunda ike inda ba don haka ba ai da ba za mu riƙa samun 'ya'ya ba, za mu riƙa samun dukiya ba, za mu riƙa samun mukamai ba. Gashi ma mun fi su ma su musulmin da suke kaza kaza kaza, duk wanda istidraji. To menene yasa mumini shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai kula da al'amuransa gabaki ɗaya, ya gyara masa, ya kankare masa zunubinsa? Wa annal lazina amanu taba'ul haqqa min rabbihim. Su kuma waɗanda suka yi imani ai sun bi gaskiya ne daga wajen ubangijinsu, sun karɓi saƙo daga manzo sallallahu alaihi wasallama, kuma sannan sun yadda da abin da ya zo da shi, shi sun yadda da shi, kuma sun yadda da abin da ya zo da shi, kuma sun yadda da wanda ya turo shi. Wannan shine dalilin kar ka daɗe da kar ka raga, shine yasa Allah ta'ala ya ce kaffara anhum sayyi'atihim wa asala balahum. To kazalika yadribu Allahu lin-nasi amsalahu. To yadda kuka jinnan, to haka Allah ta'ala yake buga misali, yake buga mutane misali yadda matsayinsu yake. Kafirai ga matsayinsu, muminai ga matsayinsu. Saboda haka kowanne ya rage kuma mutum ya zaɓi wanne zai bi. Wannan tafarkin da aka faɗa na muminan nan wanda ƙarshensa an ga cewa gafarar zunubi ne da gyara al'amura, ko wannan na kafirai wanda ƙarshensa wuta ce da kuma azaba iri-iri. To wannan shine wannan abin da wannan sura ya zama ta buɗe da shi. Idan an duba za ga cewa gaba ɗaya ma waɗannan ayoyi su suna yin bayani ne akan ma musuluncin gabaki ɗaya, babu abin da ya wuce. Daman a musulunci ai kana buƙatar shi Allah subhanahu wa ta'ala wanda za ka bautawa. Wannan aya ta zo da shi. Kana buƙatar shi annabin da ya zo da saƙo wanda za ka imani, wannan ta zo da shi. Kana buƙatar littafi wanda aka saukar, wanda idan da ba littafi shi ma annabin da bai zama annabi ba. Gashi shi ne ƙur'ani. Shi kuma ƙur'ani kowanne in ka ɗauka akwai irin falalarsa. To sai haka can mun yi karanta koyi sarrafana ilaika na farar mil jin, sai ko za a ci gaba. Yanzu saura me?
فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق، حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق، فإما منا بعد وإما فداء، فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها. ذلك ولو يشاء الله لانتصر منهم ولكن ليبلو بعضكم ببعض. والذين قتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم. سيهديهم ويصلح بالهم ويدخلهم الجنة عرفها لهم. يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم.
Na'am.
والذين كفروا.
فتعسا لهم وأضل أعمالهم. ذلك بأنهم كرهوا ما
أنزل الله فأحبط أعمالهم.
Allahu Akbar.
To su waɗannan ayoyi suna yin bayani akan hukunce-hukunce na yaƙi a sanda ake a fagen fama, da kuma hukunce-hukunce na ganima ta yaƙi, mutane ne ko dukiya ce, da sauran hukunce-hukunce na kuma yaƙi ɗin, kamar yadda za mu gani me sakamakon wanda yake yaƙi fi sabilillah, shi ma za mu yi me sakamakonsa. To duk waɗannan ayoyi sun yi bayani akan wannan. Fa iza laqitumul ladina kafaru fararibar riqab. Ranar yaƙi wacce aka saka tsakanin waɗannan mayaƙa da waɗannan mayaƙa, musulmi da kafirai. To Allah ta'ala yana gaya wa musulmi, ai kawai da an zo an yi sahu su ga su kawai, ai ba wani abu da za a tsaya wani tsayawa, kawai farar riƙa, sai saran wuya kawai, sai sara kawai, sai sara kawai, farar riƙa. Za a daina a hatta iza a sakantumuhu, har sai kun yawaita kisa tukunna, kun yawaita zubar da jini, shikenan. A'a, ai duk sauran na kuma ai za a kakkame su, kuma duk sai a kama su, an kama su a yafa shuddul wasa, sai a tsananta kuma ɗauri, a tsananta ɗaɗɗaure su. To idan an ɗaure su kuma fa, ga su an kama su, waɗansu sun yi rauni, waɗansu ba su yi rauni ba, amma ga su duk an kama su kafirai, ba wanda ya kalmar shahada. Fa imaman nan ba'at, daga baya kuma sai a duba ga waɗanne ne ya cancanci cewa a yafe musu su tafi kawai, a sake su. Wa in ma fidan, waɗanne ne kuma za su karɓi fansar kansu, don kar a sake maimaita kuskuren da aka yi a baya. Walaula wa kalimatun sabaqal min rabbika, walaula wani abu dai laula, kuma yadda ya zo a cikin surar Bara'a, irin wannan ya zo, amma sai ya kasance wato wannan a yaƙin abin nan ne, yaƙin Badar na farkon nan, a inda aka kama mutane guda 70, amma aka karɓi fansa kawai, aka ce su tafi, aka karɓi kowa kawai, aka karɓi fansa. Duk wanda ya karantar da mutum Madina 10 karatu da rubutu kawai shi ne ita bi, kuma sa karɓi kuɗi. To saboda haka Allah subhanahu wata'ala bai ji daɗin yadda aka yi ba. Ma kana li nabi'in an yakuna lahu asara hatta yusukina fil ard. Bai kamata ce annabi wai har ce wai har ya fara kama bayi ba, bai kamata ba. Hatta yusukina fil ard, sai ya zubar da jini da yawa tukunna a ƙasa, sannan ne za a ce za a kama, sannan an tsoron mai jin tsoro ya tsorata. To amma in an ga cewa ai ma in an kama kan ma ai fansa za ka ba, shi kenan kawai, sai kowa ma ya zo din ya dan ya san an kama ya fansa zai biya. Saboda haka Allah ta idan da ba dan rahamar Allah subhanahu wata'ala ba, lamassakum fi ma akattum fi azabun azim. Wannan fansa da wallahi da sai azaba wacce take mai girma ta same ku. An ce da ta zo wannan azaba wanda zai kuɓuta idan ba sai na Umar ba, dan shine bai yadda ba da ba. Yana ɗaya daga cikin mawafaqatunsa. Shi kuma akwai abubuwan da ya dace Da ra'ayin musulunci da ayar Alkur'ani kila, amma aka fi ƙarfinsa, kuma sai ƙur'ani sai ya zo kuma da ra'ayin nasa. Hatta tara alharba auzaraha, auzaruha ko hatta tara alharbu auzaraha, har sai yaƙin tukunna ya ajiye, ya kunce a kwarjallansa, ma'ana sai an kunce ɗamarar yaƙi. Za a yi ta karɓar wannan ne, ko dai a yi, ko dai a karɓi fansa, ko kuma ya zama a sallami su mutanen kawai kyauta. To ba haka ba har sai tukuna yaƙi ya gama. Wayansu suna gaya wa annabi to in an gama wannan yaƙin, in aka gama yaƙin shikenan, an ce wannan ta sauka ne a yaƙin Uhud ne, to shikenan kawai an daina yaƙi kenan. Shi a ina, ai za a yi ta ci gaba da yaƙi ne har tashin alƙiyama mutukar akwai kafiri. Wa qatilu, ko kuma wa qatiluhum, qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna dinu lillah. A Bakara ce wannan ko? Ai ta yaƙa su har sai ya zama addini ya zama na Allah kawai. Wata kuma tana cewa cikin surar da muka faɗa yanzu, Anfal, qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna dinu kulluhu lillah. Har sai addini gaba ɗayansa ya zama na Allah kawai. Shi san wa in uttun uduna kadan babu kafirci, ko kuma kafiran ba sa musguna musulmi. Duk ai ba an ce kawai wai kafiri kawai sai a yaƙe shi. Duk inda kafiri ke, duk inda musulmi ya hanga, ya hango kafiri kawai sai yaƙe. A'a, akwai kafiran da Allah ta'ala ya ce musulmi su yaƙa, akwai kafiran da ya hana a yaƙe su, kuma kafiran ne. La yanhakumullahu an alladhina qataluukum, la yanhakumullahu an alladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Allah bai hana ku kyakkyawar mu'amala da kafirai ba, waɗanda lam yuqatilukum, ba su yaƙe ku ba, balan yukhrijukum min diyarikum, ba su fitar da ku daga cikin gidajen ku ba. Wannan ba ma ba wai ku yaƙe su ma kawai aka hana, har ma an tabarruhum, ku riƙa yi musu alkhairi, a riƙa yi musu kyauta, a riƙa yin mu'amala da su kyakkyawa, kar a hana su mu'amala su ta kasuwanci, ta nomansu, irin wannan mu'amalolin a yi gaba ɗaya da su da musulmi a guri ɗaya, a lokaci ɗaya, a gari ɗaya. Wannan babu wani abu a ciki. Surar Ma'ida da ta yi wannan bayani. Wata kusudu ilai, kuma idan rigima ta zo shari'a a yi musu adalci, saboda inna Allah bil muqsitina, Allah yana son masu adalci. In ka yi wa kafiri adalci, Allah yana son ka. In ka yi wa musulmi zalunci, Allah baya son ka. In ka yi wa kafiri zalunci, Allah baya son ka. In kai mar adalci, yana son ka. Ma'ana yana son ka, zai baka lada, ya saka ka maka da alheri, ya yaba maka da abin da kake. To wa'ina irin kafiran ne ba za a yaƙa ba? Inna ma yanhaakumullahu an alladhina qataluukum fid din wa akhrajukum min diyarikum wa zaharu ala ikrajikum an tawallawhum wa may yatawallahum fa ulaika humuz zalimun. Wanda aka hana ku yi mu'amala da su kyakkyawa su ne waɗanda ƙatalukum fiddini, suka yaƙe ku kenan, wato suka fara yaƙar ku, albadi azalama, Masu sauraro su fahimta cewa da kallon cewa addinin Musulunci bai ce a fara yaƙar musulmi kawai tun farin farko ba. Yaƙin farko da aka yi na Badar ɗinnan ne, shi ma kuma sai da suka fara yaƙar musulmi ne, sun yaƙe su, sun koro su daga cikin gidajensu, sun ƙwace dukiyoyinsu, duk abin da suka mallaka yana hannunsu, gidajensu yana hannunsu. Kuma daga dukkan alami suna neman su zo su yi musu bita da kulli har yanzu. Su ne suka ɗan ji labari, su ma sun je ɗan fatauci, suna dawa su ma su ɗan tsare su, ɗan kwaci abin da suka kwata don ya zama sun rage asara kawai, don in ji ba za su iya samun abin da suka baro a Maka ba. Wannan kawai shi ne. Shi sa Allah ta ce uzina lillazina yuqataluna, ko shi ma ba da kasu kai ba, uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu, an yi izini ga waɗanda ake yaƙa bi annahum zulimu, saboda an zalunce su, su ma su mai da martani. Su waye? Allazina ukhruju min diyarihim bi ghairi haqqin, su ne wanda aka fitar da su daga cikin gidajensu ba tare da wani dalili ba, haka kawai, ba su tankaɗar ba, ba su zubar ba. Me laifinsu? Illa an ya ƙulu rabbuna Allah. Kawai laifinsu rabbuna Allah. Rabbuna Allah da suka ba wani dutse ne ya je fada akan wani ba, ba wata wuta ce ya zama ta je ta fada akan wani ba. Magana fuskai, magana a jikinsu take, in ƙone ce su za su ƙone. Amma idan sun faɗi wannan shine kawai aka kore su daga cikin gidajensu. To wannan shine yasa aka yi wa musulmi na farko yaƙin farko, suka tsare wanda suka taho daga Sham da kayan ciniki, suka tsare su don saboda ya zama su rage asara. Kenan wato ashe ba wai kawai da musulmi kawai duk inda kafiri yake yana gaba da shi bane. Musulmi baya gaba da kafiri, musulmi baya kin kafiri, har sai idan kafirin ne ya taba shi, ya zai masa cikas a rayuwarsa, to a nan ne fa shi ma zai mai da martani. Wannan kuma mai da martani wannan ai abu ne dama sananne ne, wannan ba wani abu ne kowane ne, ba wai sai lalle ma tsakanin ko kafiri da musulmi ba. Ne ai ko kyanwa ce ta faɗo, za ka yi ƙoƙarin ko ya zama ka tsare ta da hannu, ko kare ita za ka yi ƙoƙarin nemo sanda ka kana ta wani, ko kuma ka gudu. Ai kariyar kan iri-iri ce, wata gudu ce, automatically ne, wato mutum zai lalle ne dama i kare kansa, ba wai sai lalle tsakanin musulmi da kafiri ba. To irin wannan din ne, idan ya zama kafiri ya taɓo musulmi, to sai ya kare kansa. To wannan shine ya saka musulmi ya kasance suka kai wannan yaƙi kuma suka yi nasara da kafirai ɗin. Kawai kuskuren da aka samu da suka karɓi wannan fansa wanda a nan an hana ko. To saboda haka yaƙi idan kafiran sun tsaya da tsokanar musulmi, shikenan ya tsaya, in sun dawo a koma ruwa. To yadda abin yake. Zalik walau sha'u la lantasara. To wai menene ma zai kasance ya zama, tunda Allah shine yake da iko, shine yake ya halitta kowa, wanda ya bata Allah ne ya batar da shi, wanda ya shirya Allah ne ya shiryar da shi. To me yasa sai ma mutane sun ɗauko wani makami sun fita yaƙi? Shi Allah ɗin da kansa diya abin nan mani ko yi maganin abin mana kawai. Tun da baya son kafin, inna la yuhibbul kafir, to tun da baka son su ai sai ka kashe su ko kenan kana son wani, to ai sai ka taimaka wa muminan ko suna ɗaki suna zaune, ba sai sun fito sun jefa kansu a wahala da tsare-tsare, wani a kashe shi, wani ya rauni ba, wani a ƙwace dukiyarsa ba. Zalik shi ma Allah ai ya san wannan, shi ne sai ya bada shi, wallau ya sha'u Allahu lantasara minhum walakin liyabluwa ba'dakum bi ba'd. To amma ai ƙarfe ɗaya baya Ba za a iya ganewa da gyangyaɗin makaho ba, sai an gwada akan san na ƙwarai. Ina so na gane waɗanne ne muminai a cikinku, waɗanne ne ba muminai ba, don akwai waɗanda suke bayyana imanin a baka, wanda kuma imanin yake a baka da zuci. Wannan shine dalilin da yasa wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidin minkum wasabirina wa nablu akbarakum, kamar yadda ya cikin wannan sura a nan gaba. Wala yumahhisallahu alladhina amanu wa yamhaqal kafirina. Duk saboda haka ne. Am hasibtum an tadkhulul janna wala ma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu sabirin. Kuna tsamai haka za ku shiga aljannar, ba sai tukunna Allah ya gwada ku ya ga cewa waye mai haƙuri a cikin kuwa, waye mayaƙi, waye mai haƙuri ba tukunna, waye mara haƙuri. To wannan shine lantasar da Allah ya gana da sai ya yi galaba da su, sai ya ɗauki fansa ya kashe su, ya yi duk abin da ya ga dama da su. Walakin liyabluwa ba'dakum bi ba, Allah yana so ne ya jaraba da ku da kafiran. Idan ya kashe su, ba a sani ba cewa idan an fito yaƙin kila ko za su saduda. So sai a su ma kafiran a gwada, za a zo yaƙi ko a ga su ma lalle mai ƙarfin kafirci shine zai tsaya har a kashe shi, har yi yaƙi da annabin, har ya yaƙi da masu goyon bayan annabin, yana neman ya kashe annabin. Lalle wannan kafin da gaske Allah ba Allah ba, kowa ma yanzu ya sani. To wannan ce ta saka aka ce din a fito a yaƙin kawai. Wallazi na qatalu ko qutulu, kamar yadda aka wanda aka kashe fi sabilillah, wannan kuma lada ne na wa'inda suka yi shahada. Wallazi na qutulu fi sabilillah falan yudilla a'malahum, wannan su kuma aikin su ba zai bata ba, za a rushe shi ba, Allah ta'ala zai cika musu ladan su ne. Wala ne qatalu fi sabilillah, wanda suka yi yaƙi su ma saboda Allah, su ma duk sakamakon ne iri ɗaya ne. Allah ta'ala ba zai lalata ayyukansu ba, zai cika musu ladan su ne irin na masu yaƙi, wanda daga lokacin da mutum aka kashe shi ya yi shahada, tun daga sannan shi rayayye ne, ba matacce ba ne. La ta zama fi la ta hasibanna ko wala ta hasibanna qutilu fi sabilillahi amwata bal haya'un inda rabbihim yurzaqun. Kar ku yi tsamanin waɗanda aka kashe matattu ne, rayayyu ne a wajen ubangijinsu, yurzaquna, suna ci suna sha kamar yadda duk mai rai yake, farihina, suna farin ciki, bima atahum min fadl, saboda abin da Allah ta'ala ya wato suna da siffa ce wannan duk ta masu rai. Wai saboda suna kuma farin ciki, suna albishir, suna inda suna da iko da duk za su zo duniya su gagayyaci da a mutane su yi lacca a guri-guri, suna lacca suna cewa ai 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 shahada tana da daɗi, ku zo ku yi shahada, ku yi shahada, kun ji shahada, ladan ta kaza, alherin ta kaza, za su yi ta yaka. To lam yalhaqu Allah khawfun alaihim wala hum yahzanun. To saboda haka Allah subhanahu ta'ala ya faɗi irin wannan lada wanda zai bewa waɗanda suka yi yaƙi ko waɗanda ya zama sun yi shahada, falan yurilla a'malahum sai hadihin wai sulubalin, waɗanda kuma suka wanzu busu har yanzu suna nan da ransu, su kuma Allah subhanahu ta'ala zai shiryar da su zuwa tafarki madaidaici, wa yusulu balahum, kuma sannan ya gyara su ma dukkanin al'amuransu. Ya ayyuhal ladzina amanu, ita ce ko? Ya ku wa'inda kuka imani, in tansula yansurkum, idan kuka taimaka wa Allah subhanahu wata'ala, yansurkum, shi ma zai taimaka muku. Duk wanda ya taimaka wa Allah ta hanyar yaƙar abokan gabarsa, to shi ma Allah ta'ala zai taimaka masa. Duk wanda ya taimaka wa addinin Allah da ko menene, shi ma Allah zai taimaka masa a san da yake neman taimakon Allah. Wala yansurunna Allah man yansuru, kamar yadda ya faɗa suratul hajji, lalle Allah sai ya taimaki wanda ya taimake shi, haka a suratul hadid. Saboda haka duk waɗannan ana kwaɗaitarwa ne akan cewa lada ne da sakamako ne na mayaka waɗanda suke ɗaukaka kalmar Allah. Wallazina kafaru, amma wanda suka kafirce, To wannan fata a sallah, to wannan halaka ce su kuma a gare su. Wa adalla amalin, su kuma duk ayyukan su kuma duk sun ɓaci, sun lalace. To me yasa? Zalika bi annahum karihu ma anzalallahu, dan saboda sun ki abin da Allah ta'ala ya saukar, fa habada a amalahum. Wannan shi dalilin da ya saka Allah ta'ala shi kuma sai ya sarayar, ya ɓata, ya rushe ayyukansu. Su ne inda zaka ji Allah yana ce fa'ula'ika habidat a'maluhum, irin su ne waɗanda ayyukansu ya zama duk suka rushe. To wannan na ji shine ƙarshen abin da aka ja ko? To saboda haka mu wannan za mu tsaya, amma fa ba nan aka tsaya ba, kamar yadda ne wa Dakta ɗazu bayani cewa na ce a ƙarƙashin wa sarafana ilaika nafaran min jinni za a je bayanai insha Allah gamsassu, wanda kowa sai dai wanda ya kasance ba shi da kowane irin abu wato na karatu na ƙur'ani shine za a ce kawai ba zai amfani da wannan ba, amma kowa zai amfani da wannan, kuma kowa zai wa kansa maganin abin da duk wanda yake tare da shi, ba ma sai ya je wajen wani ko irin ruƙiya da ake wanda ko da mu yanzu mu ba ma yin irin wannan ta damu karkai ana karanta mutane ba. Haka nan kuma a ƙarƙashin ita wannan aya ta gabata kafin wannan ta farkon wannan sura, ka annam yawma yarawna ma yu'aduna, ita kuma mun ce duk waɗansu matsaloli da ake fama da su game da sha'anin zamantakewa, game da sha'anin hanyar neman abinci, game da sha'anin hanyoyi na lafiya, game da sha'anin abubuwan da su shafi addini. Mutum yana son addinin amma kuma waɗansu abubuwa su zo su hana shi, game da abubuwa na ci gaba. To insha Allah a ƙarƙashin wannan ayi shi ma za mu fitar da wannan duk iyakacin abin da Allah ta'ala ya sanar da ni a irin wannan wanda malamai suka faɗa za mu kawo su. Fatan da muke yi Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon cika wannan alkawari. Muna zuwa kuma kan Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, aya ta 29 a ƙarshen surar gaba ne ko? Surar gaba. To shi ma wannan za a ji abubuwan da za mu fitar a ƙarƙashin wannan aya na abubuwan da suka kasance masu ta'ajibi sosai insha Allah. Na ga wani mutum babba ne ƙwarai da gaske, amma kusan duk abin da ya samu a duniyan nan da wannan ayar ya samu. Amma idan an ce shi biyu ne ma ko na biyu ne a nan garin, ba za a ce a'a ba. To saboda haka ya taɓa nuna mun sai in ga ai ita ce, amma dai ban ce kuma ba. To saboda haka muna fata Allah ya nufe mu da kaiwa wannan. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Wa sallallahu sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillah.